Tambayar da muka wa ɗan Kala Kato. Ko?
Eh.
Ba sabon tambaya za mu shiga ba saboda bamu da lokaci. Muka ce masa, to kai ɗan Kala Kato da kace babu ruwanka da hadisan Annabi gaba ɗaya sai condemn. Kai Qur'ani kaɗai ka riƙe a faɗarka. Ba ka buƙatar Annabi ya maka ƙarin bayani a hadisansa, kai ka karanta Qur'ani ka fahimce shi. Saboda ka Annabi ya rufe bakinsa, kai ka san yadda za ka yi musulunci ko ba Annabi bai yi bayani ba. Kai ka san ma'anar Qur'ani ko Annabi bai fassara maka ba. Na ce to wai shi kansa Qur'anin nan kai ina ka samo shi? Ya kai ka samo Qur'ani, ina ka samo shi? Dan Kala Kato da ya tashi ba da ansa je muka ce sai ja ayoyi guda biyu ko? Alif lam mim zalika kitabu la raiba fihi da kuma summa awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina.
Na'am.
Na ce to kai ɗan Kala Kato in banda jahilci. Qur'anin nake tambayar ka ina ka samo shi, sai ka ja min aya a cikin Qur'ani. Ai ita wannan aya ce ka samo ta cikin Qur'ani ko? Aya ce ka samo ta cikin Qur'ani ko Qur'ani ne ka samo shi cikin aya? Ba ba samu. Ayoyin da ya ja guda biyu.
Duk suna cikin Qur'ani.
A Qur'ani ya samo su ko kuma Qur'ani ne ya samo a cikin su? A su ne ya samo a cikin Qur'ani.
Eh.
Ba Qur'ani ne ya samo a cikin ayoyin ba. Ni kuma ina tambaye shi wannan ayar ina ya samo ta ne, balle ya ce min ga ta a cikin Qur'ani, ko ina tambaye shi Qur'ani ina ya samo shi ne? Ina tambaye shi Qur'ani ina ya samo shi ne, kuma sai ya ja mun ayar da ke cikin Qur'ani. A'a, ita wannan aya a Qur'ani ka ganta, shi Qur'ani nake tambayar ka ina ka samo shi. Saboda shi dan Kala Kato is academically confused. Daga inda kake gane daƙiƙi a makaranta mai wahalar gane karatu shine in ka tambaye shi bai ma iya gane tambayar balle sa ansa da zai ba da. Idan ɗalibi zai iya fahimtar tambaya ai mai dama dama ne.
Ƙwarai.
To ɗan Kala Kato daƙiƙancinsa, saboda Allah na so ya gwada masa gazawarsa, saboda ya yi wa Annabi zanga-zanga, ya yi wa Annabi ku, ya sauke Annabi daga matsayinsa, ya nuna mana Annabi kurma ne, bai taɓa magana mutum da ya zo duniya. Ku faɗa mana wanda ya ci amanar Annabi irin wannan.
Babu.
Kun san abin da zai bani haushi? Hatta mawaƙan jahiliya da shahararru na zamanin jahiliya maganganunsu suna nan a rubuce. Ko babu?
Na'am.
Shirin jahiliya waƙoƙi ne na isu Imru'ul Qais da mawaƙa da suka zo tun jahiliya kamin Annabi ya zo. Amma rekod ɗin maganganunsu da komai nasu yana nan aji.
Ƙwarai da gaske.
Shekarar da aka haifi Annabi da mai da mai faru komai rekod ɗin yana nan aji. Wai amma wasu shi Annabi ne, to shi kuma tun daga ran da aka haife shi har ran da ya bar duniya ba a samu maganar san ƙwara ɗaya wacce shi ya faɗa ba. Shi abin da yake kawai sai karanta aya sai ya shiru. In baƙi suka zo sai karanta musu aya sai ya shiru. In za a ɗaura aure sai karanta aya sai ya shiru. In suna ya taso sai ya ja aya sai ya shiru. In yana hira da matarsa ba zai ce komai ba sai shi annabi bai magana. In kuma ka ce ya yi magana amma ba waɗannan hadisan ba ne, ai matsalar mai sauƙi ce, sai ka kawo mana ka ce to ga inda maganganun nasa suke. Ya taɓa yin magana kuma ga maganganu a littafi kaza ga su a rubuce. Maganganu ne. Ka kuma ga surutu tsiya. In ka karanta aya ne wajen minti 40 kana surutu a kanta, amma sai Annabi da shi bai bayani ba. To shi yasa Allah ya daƙilar da kwakwalwar ɗan Kala Kato. Jiya mun faɗa muku yadda aka saukar da Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Process yadda aka saukar da Ƙur'ani mai girma.
Da Qur'ani.
Sannan su wane ne sakatarorin da suke rubuta Ƙur'ani tun Annabi yana da rai? Wa a wajen guda 10 a cikinsu. Sannan yaya suke rubutawa, yadda Annabi da kansa yake supervising yadda ake rubutawa. Mun yi magana akan tilawar Qur'ani, bitan Qur'ani da Jibrilu yake zuwa kowace shekara Annabi ya masa a cikin watan Ramadan. Mun yi magana tun zamanin Annabi sahabbai da aka sani sun haddace Qur'ani a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani Qur'ani da an riga an rubuta shi gashi a ci, amma akwai alamomi da sun haddace. Muka ce sauran sahabbai kuma kowa dan gwargwadon abin da ya samu damar rubutawa tare da Annabi ya rubuta. Wani yana da izo 3 a rubuce, wani yana da izo 2, wani izo 1, wani izo 5, wani 7. Saboda kayan rubutun babu a lokacin a katako da duwatsu. In an kawo maka izo ɗaya kai sa wasa sai a tara maka duwatsu kusa da a gori kura izo ɗaya ne a rubuce a jiki saboda faɗin inda za a rinka rubutawa. Ba sani ko an gane wannan.
Na'am.
Da jikin Abin da falanki falanki mai faɗi, kai har ganye in haka zai iya riƙe rubutu kuma yana da faɗi kuma ba zai lalace da wuri ba, ana rubuta ayoyin Qur'ani a ciki. Lokacin da aka zo aka yaƙi Yamama, aka kashe mahaddatan Qur'ani, hankalin sai na Umar ya tashi, an kashe mahaddacin Qur'ani sama da guda 70 a yaƙi da ya zai samu. Sai na Abubakar ya ce akwai hatsari, adaramomi na mutuwa, in suka ƙare to kar wani abu da Qur'ani ya sabata, mu rubuta shi wuri ɗaya, ma ku ci baƙarra wa ma ku ci zafarra. Sai na Abubakar ya ce za ka zo ka sa da yin aikin da annabi bai yi ba, zai yi ba. Ka ji Ahlus sunna. Sai na Umar ya ce a'a, wajibi ne wannan, da annabi yana da rai ma da zai ai san da yake da rai ma ana rubutawa, ba a tara shi ne ba saboda ba a gama saukar ba, sai dan da yaban duniya sannan za a dinga saukar da Qur'ani. Sannan Qur'ani da ma shi ma kitabu ne ba, alhamdulillah sai anzala ala abdihi kitaba zalika kitabu, da littafi Allah ya kira shi littafi, ya kira Qur'ani. Kenan akwai buƙatar a rubuta shi. Bai gushe ba har sai da ya gamsar da wa sai da Abubakar. Sai Abubakar ya ce wallahi abin da ka zo da shi gaskiya ne, alheri ne, na yadda. Wa za su sa ya aikin? Muka ce sai kira Zaid bin Sabit. Mun faɗi dalilan da yasa suka zaɓi Zaid bin Sabit saboda irin capacity da yake da shi. Kuma aka yi kwamiti, Zaid bin Sabit ya haɗu da kwamiti, aka tattaro duk mahaddatan Qur'ani, aka ce duk wanda ke da Qur'ani a rubuce yi mai ya kawo, mahaddacin Qur'ani ya karanta. Sannan a ce to ana so a samu ko akwai wanda yake da wannan abu a rubuce, wanda ya ce eh gashi ran kaza da aka sauka ni na rubuta a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a gwada da wannan aji yayi daidai. A ce to wanda kawai ya rubuta, a sake samu, sai an ƙara samu wasu mutum guda biyu sun zo sun ƙara ba da shaida, wanda ya zama confirm. Sannan aka yi ne aka riƙa rubutawa. Muka ce da haka har aka rubuta Alƙur'ani mai girma. Karo na farko da aka samu kofi na Qur'ani mai girma, sai zama kofi yana hannun Sayyidina Abubakar saboda shi ne mai khalifa. Bayan da son Sayyidina Abubakar, sai kofi ya koma hannun wa? Sayyidina Umar, shi ne khalifa. Bayan da son Sayyidina Umar, sai kofi ya koma hannun sallallahu alaihi wasallam, kuma ƴar Sayyidina Umar ita ce Hafsa bin da yake so ya kwafi Qur'ani ya zo 60, to sai dai ya zo a bashi aron wannan ya kwafa ya dawo da shi. To mutanen duniya daga guri ɗaya ake kwafi, kai ka san ake ba zai ci ba. To haka aka ci gaba da tafiya. To sai da aka zo zamanin Sayyidina Usman yana khalifa, sai aka samu wata matsala saboda musulunci ya yi faɗi, ƙasashen da ba Larabawa ba ne ba sun shigo cikin addinin musulunci, ga kuma Qur'ani ba Larabawan littafi ne. Sannan waɗanda suka rubuta ɗin nan suna da kayan su a aje. Wani wajen rubuta, in ya rubuta aya sai kuma da rubuta fassarar wata kalma. To kaga idan ba an samu hafizi ba, hafizi wani wata zai ɗauka kalmar ita ma tana cikin me? Tana cikin Qur'ani. Misali, wa min al-ibli sunaini wa min al-baqari sunaini, to sai ce ai ibilu jamalu ne, to sai dan sai wa min al-jamali. Amma shi jamalun da ya rubuta fassarar menene?
Ibil.
Fassarar ibilu. To wannan da yasa da aka je yaƙin Armenia, sai Huzaifa ya ce ana karanta Qur'ani da dialect daban-daban, abin yana nema ya ci karo da juna. Sai ce ba zai yi ba, dole mu haɗa al'ummar duniya gaba ɗaya, tunda Alƙur'ani ya ƙara girma, a yi standardizing waɗannan copies na Ƙur'ani, a aika wa ƙasashe, ya zama da ko'ina an samu Ƙur'ani cikakke wanda shi za a karanta. Wannan yasa ya zo samu sai na Usman ya ba shi wannan shawara. Sai da Usman ya ce wannan shawara ce mai kyau. Shi ne sai da Usman ya kira wato Zaid bin Sabit, wanda shi ya yi wancan aiki da aka yi na farko. Ya ce to ga abin da muke buƙata yi, Ƙur'anin an saukar da shi akan harufa guda nawa? Akan harufa guda bakwai. A rubuta Ƙur'ani yadda duk harufan nan guda bakwai kira'o'in Ƙur'anin zai ɗauka. Ina fata fahimci wannan. To a lokacin da aka yi wannan aiki aka rubuta su. To daga nan ne sai na Usman ya sa aka buga wasu copies na Ƙur'ani, su ake cewa Masahiful Usmaniya. Su wanda Masahiful Usmaniya, malamai sun yi saɓani akan guda nawa ne. Wasu malamai suka ce guda huɗu ne aka rubuta. Ɗaya ya tura Sham, duk mutanen area Sham daga wannan za a dinga kwafa. Ɗaya ya tura Basra, duk mutanen Basra daga nan. Ɗaya ya tura Kufa, su ma duk mutanen Kufa da mutanen da ke wannan area daga wannan kwafi na Qur'ani za a kwafa. Ɗaya ya riƙe a hannunsa a Madina. Wasu malamai suka ce a kwafi biyar ne, akwai kwafi ɗaya wanda ya tura zuwa ina? Zuwa Makka. Amma sabanin kwafi nawa aka yi, wannan ba shi ke da muhimmanci ba, ko ma kwafi nawa ne dai.
Wayannan masahif na Usmaniya suna nan. Ko abin da zai baku sha'awa, har yanzu maganar nan da yake da ku, wannan kofin na masahifin Islamiyya ne ya akwai shi yana bai bata ba.
Bismillah.
Dan mun je gidan tarihi na Saudiya, ina ji shugaba a Makka ne ko a Madina, muka je gidan tarihi a ciki a Madina, yawa. A cikin abin da aka gwada mana, ina ji kamar akwai kwafi na Rasmul Usmani. Sannan akwai wani gidan tarihi a Pakistan ne ko ina ne, nan ma na san akwai wani kwafi guda da har yanzu akwai wayannan masahifin Usmaniya suna nan. Da ana maka tun Qur'ani zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine muke karanta har yanzu. Da Allah, su wane ne suka yi aikin tara Qur'anin nan? Wannan ya ji wannan har aka iso, har Qur'ani ya iso wurin ka. Wai sai ka ce duk waɗannan mutanen, duk mutanen da zai sa ba ai wurin Qur'ani akwai su a ciki. To wajen nan kada duka wannan ƙarya ne. Qur'anin da aka jefo shi daga sama, Annabi ya jefa wa mutane, shi ma daga nan ya samu nashi. Qur'anin ne zai baka labarin an yi kaza, an yi kaza, wajen wasu ayoyi za a sake saukarwa su faɗa maka ya aka tara Qur'anin har yaso inda yake. Kullum abin da yake so zai jefa muku shi wani hadisi, sai ce Buhari bai taɓa ganin Annabi ba, Muslim bai taɓa ganin ya za su cikin littafi da rubutu sai Annabi ne ya faɗa.
No.
Kai, wannan ɗan ƙara gata akwai gatan banza. Bari faɗi kalma ɗaya sai da dakata. In ka san hidimar da aka yi wa hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai ka san aikin Ubangiji da shi ya tsare. Saboda hadisai suna fassara Qur'ani, shi yasa da Allah ya tsare Qur'ani, su ma hadisan sai ya tsare su. Ina nufin babu hadisi mai rauni da wanda ba mai rauni ba? A akwai, amma malamai kuma sun tantance, sun ware masu rauni, sun ware ingantattu. Kuma aiki suke yi dare ba rana har kiyama ta tsaya. Ba a samu waɗanda suka yi wani. Ko abin da zai baku sha'awa shine rijal na Qur'ani, na me?
Na Qur'ani.
Na Qur'ani su ne rijal na hadisi.
Ta.
Waɗanda suke Qur'ani hidima su suke wa hadisan hidima. Muslim bai ga Annabi ba, Buhari bai ga Annabi ba. Saboda haka kai yanzu ka fi ƙarfin kai aiki da Muslim, abin da hadisin da ke cikin Buhari ko Muslim. To bari na haska mana wani abu kaɗan. Darasi ne mai yawa, amma daga bayan sallah za mu ja layi. Kar ka ɗauka ɗan ƙara ka ta ƙare. Sai ya gudu ya koma Oman da kanshi. Yanzu kuma gidan ta mutu, kowa ta fi ƙarfin ta. Imamu Muslim, Imam Malamin shi ne Imamu Bukhari.
Muslim.
Wato duniya ta rage bata ga 'yan baiwa da Allah ya ba ƙwaƙwalwa da tsoron Allah da ikilasi da hidima wa addini kamar wa'annan matasa guda biyu. Amma Imamu Muslim shi da almajirin wa? Imamu Bukhari. Shi kuma Imamu Bukhari malaminsa shi ne Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal ya haddace Qur'ani tun yana ɗan shekara 7 a duniya. Shekara nawa?
7.
Yana da shekara 7 a duniya ya haddace Alƙur'ani daga Bakara zuwa Nas. Da ya fara haddan hadisan manzon Allah, yana bin malamai yana tattaro hadisan manzon Allah yana haddacewa. Sai da ya haddace hadisi da ka zai iya kawo maka hadisi da isnadi, hadisi 800,000. Idan babu isnadi, ya haddace hadisi miliyan 1. In ba sai ka haɗa da isnadi ba. Wannan shi ne Ahmad Hafizin Qur'ani tun yana shekara 7 a duniya.
Ibn Hanbal.
Tun daga nan yake Qur'ani da hadisi hidima. Shi ne malamin Imam Bukhari. Kun gane wannan?
Na.
Shi kuma Ahmad bin Hanbal malaminsa shi ne Imamu na Shafi. Ka je ka karanta tarihin duniya ka ji wa ake cewa Imamu na Shafi. Ya yi a Qur'ani, ya yi a hadisi, ya yi a fiqh, kai ɗin fahimtar da hukunci daga Qur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Je ka samu al'umma ka ga wa ake cewa Imamu na Shafi. Shi kuma Imamu na Shafi malamin shi ne Imamu Malik ibn Anas. Imamu Malik ibn Anas.
Ibn Anas.
Ya abal jawab fala yuraja'u haibatan wasa'iluna nawaqisul asqani. Shi ne malamin da yana zaune zaka masa fatawa ya ce kamar mai fatawa, wallahi saboda kwarjinin sa ka gagara mai tata. Idan ɗalibai suna ɗaukar darasi suna masa fatawa, ba su iya haɗa ido da shi saboda kwarjinin da yake da shi. Imamu da hijira shi masanin Qur'ani ne, masanin hadisi ne, masanin sunna ne. Akwai da yadda samu da faɗi hadisi ko na faɗi sunna, wani takarda ne ke na malami ko bar musu kayan su. Masanin fiqh ne. Shi yasa littafin sai Muwatta, malaman fiqh sun ce maka littafin fiqh ne, malaman hadisi ko sun ce maka littafin ne. Wannan shi zan maka wani irin injiniya ne ya rubuta littafin. Shi Imamu Malik ibn Anas, malama guda biyu ne suka karantar da shi. Malama guda nawa?
Biyu.
Malama guda biyu ne manyan malamansa. Malami na farko shine Nafi Maula Ibn Umar. Nafi Maula Ibn Umar shi ne malamin shi.
Ibn Umar.
Nafi Maula Ibn Umar, shi kuma wane ne malamin shi? Malamin shi ne Abdullahi dan Umar. Shi kuma Abdullahi dan Umar wane ne malamin shi? Shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ne malamin shi. Sahabin Annabi ne, almajirin Annabi ne, gaban Annabi. Jami'a Nabawiyya a nan ya zauna ya karatu. Wannan shi ne malamin Imamu Malik na ɗaya, Nafi Maula Ibn Umar, an Ibn Umar, an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malamin Imam Malik da biyu shine Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj. Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj. Shi kuma Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj malamin sa shine Abu Hurairah. Shi kuma Abu Hurairah malamin sa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu sai Muslim ya samu hadisi ingantacce daga malaminsa Imam Bukhari. Imam Bukhari ya samu magana ingantacciya daga malaminsa Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal ya samu magana ingantacciya. A bari faro daga masama. Abu Huraira a gaban sa Annabi ya aikata aiki ko a gaban sa Annabi ya faɗi magana, ya gani ne da sai ya hana shi. Sai ya gawa Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj. Shi kuma Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj ya je da magana daga bakin malamin shi wa Abu Huraira, sai ya faɗa wa Imam Malik ibn Anas. Imam Malik ibn Anas ya ji magana ingantacciya tabbatacciya daga bakin wa malaminsa wa Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj. Shi kuma sai ya gaya wa ɗalibinsa Imam Shafi. Imam Shafi ya ji magana tabbatacciya daga malaminsa Imam Malik, sai ya faɗa wa ɗalibinsa Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal sai ya faɗa wa Imam Bukhari. Sai Imam Bukhari ce wannan magana Annabi ne ya faɗi ta, sai ya rubuta. Dan kawai wai sai ka zo ka ce mana Bukhari bai taɓa ganin Annabi ba, ya zai yi rubuta magana, ya faɗi magana sai Annabi ya faɗa? Dabba. Da ya ce Annabi ya faɗa, cewa ya da kunnen sai ya ji Annabi ya faɗa. Da ya ce Annabi ya aikata, cewa da idan sai ya ga Annabi ya aikata. Wanda ya samo labaran ta hanyar su sun kai ya dogara da su kuma kai dogara da su ba. Har zuwa gawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kai yanzu ƙaton banza a nan ƙauye a jihar Katsina, wai sai a bar magana da duk wayancan magabatan suka bara, yanzu kai ne zaka zo ka mutane bayani. To kai wani shege ka gani? Ya mana wanda ka gani?
Ya yi girma.
Ko shi wanda ka gani? Har mai dan ba ta wannan dakikin tarihi shi ne wannan ne ya sa wannan shi ba da daurewa kai ma in kai karatu, wata kila sanadiyar karatu sai ka musulunta. Amma ka zama ɗan iska gari kawai akan hanya ka ce wai hadisan manzo Allah, wai masa yin Bukhari bai ce wai karta ce. Ƙarya nake yi? Karta ya ce caca ce. Ya ce duk hadisan da ke shafi wasu da caca ne. Hadisan da ke Buhari duk maganganun wayanda magabatan daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
In ka haɗa hadisan Bukhari, kai, hadisan Bukhari kawai idan ka hada hada mukarrar wajen hadisi 7,000. Hadisan Muslim ka hada da mukarrar wajen hadisi 7,000. In ka cire mukarrar ma sai ka samu hadisi 2,000 da wani abu. Wai duk wannan caca ce, karta ce. Ko bayan ya faɗa ce kuma ya ga wanda ya isa in akwai wata doka a Najeriya da ta ce a hukunta shi ya faɗi haka. Wato saboda Buhari bai da gata a Najeriya, Muslim bai da gata, addini bai da gata a Najeriya. Duk wanda ka zaga yanzu, Annabi Muhammadu ma ana cewa dole a doka da ka zage shi ka zagi banza, ba za a hukunta ka ba. Ba abin da ake ta fama a Najeriya ba kenan. To me mamaki ƙasar da ana ma cewa wai lallai Turawa sun shigo yanzu dole duk wata doka da ke da alaƙa da hukunta wanda ya zagi Annabi Muhammadu a soke ta. Yaushe za ku yi mamaki idan wani katin banza irin wannan ya zagi Buhari? A ba cewa maka gwamnati ka ba gwamnati ba, wannan harka ta ce ba ta shafe mu ba, amma mu kuma za mu kowa sai ya gane. Wani ce wannan Kabiru kana kausasa masa harshe, nace ya cancanta, nace ya cancanta, nace ban ba san me ya kamata faɗa kansa ba ya gane cewa zagin Imamu
Shugaba ce dole sai na zo.
Yana da sauƙi, alhamdulillah. Garin ɗan ɗan shugaba tun da majalisi na aka zo.